أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Na'am.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Mun san muna karatu a Suratul Isra'i, kuma muna ji dalilin yi ma Annabi Muhammad yin Isra'i kamar wato tukuici ne ko kuma kamar lallashi. In an muku tambaya me isa aka yi Isra'i da Annabi Muhammad, sai ku ce amsan da za ku bayar wato an rarrashi zuciyarsa ne, wato an mishi kyauta. Saboda a shekaran ana kiran sunan shekaran da aka yi, wasu suka ce wato a lokacin manzan Allah yana kunci. Nana Khadija Allah ya karɓi kwananta, wato kwananta ya ƙare, ta yi wafati ko yana bakin ciki. Kun ga dukiya take ɗaukowa ta aje a gabansa ta ce ka yi duk abin da za ka yi da shi. Wa take iya ma mai gidanta haka? In ta ci adashe ko ta ɗan rage reserve kuɗin cefe ne ko kuma irin kuɗin kyauta da ya bata, wata rana haka kawai sai ta ce to ga kuɗin nan, duk abin da kake so ka ɗauka. Idan lokacin Samira, ta ce ɗauki Samira ka saida. Idan lokacin wato Rosis, ta ce ɗauki Rosis ka saida. Idan lokacin Dinaset, ta ɗauki Dinaset ta ce ɗauka ka saida. Idan awaki, ɗauka ka saida. Idan shanu, ɗauka ka saida. Idan yeri gold take da shi, ɗauka ka saida. Idan azurfa take da shi, ɗauka ka saida. Idan tana da wani kadara babba ko raƙuma ko wani abu, ta ce mai gida ɗauka ka biya buƙata, kuma ba tare da ta gimtse fiskanta ba, ba tare da ta ɓata rai ba, ba tare da ta nuna wani fushi ba. Wannan haka siffan Nana Khadija take ɗaukowa dukiya ta zube ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ka yi duk abin da kake so ka yi. To wannan
الذين ينفقون في السراء.
Allah ya ce akwai mutanen da suke ciyarwa wato cikin lokacin wato tsanani, wato lokacin yalwa za su ciyar, kuma lokacin kunci ma za su ciyar.
والضراء. والكاظمين الغيظ.
Amma irin waɗannan mutane a al'umman manzon Allah ana samun su masu haɗe fushi ne.
والعافين عن الناس.
Wal'afina annas, kuma wato suna yafe ma dukkan abokanai ko ƙawaye ko wani abu, wani misunderstanding ko ɗan wani saɓanin magana ya shiga tsakani, tuntuɓen harce tsakanin malami da almajirai, za su ɓata mishi, zai ɓata musu. Tsakanin mai mulki da wanda yake mulka, zai ɓata musu, za su ɓata mishi. Tsakanin mai kuɗi da wanda suke ƙarƙashin shi, zai ɓata musu, za su ɓata mishi. To tsakanin wato ɗalibai na makaranta, za su ɓata ma waɗansu senior class, sannan kuma su ƙananan class su ma za su ɓata musu. To wannan tsakani sai ya zama wato akwai tsakanin ƙani da wa, ko ya da ƙanwa, ko kishiya da kishiya. Idan abu ya faru, ki yafe. Wannan shine siffan al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga Nana Khadija. Nana Khadija ita ne take kyautata ma manzon Allah. To ta rasu, to manzon Allah yana cikin bakin ciki. Sa'an nan akwai baffansa, baffansa ma yana kyautata ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma Allah ya karɓi kwanan shi. Sa'an nan ga Qurayshawa, ga su Abu Jahil, ga su waɗannan arnan Makka Wato manya-manya shaidanu gagga-gagga, Umayyatu bin Khalaf ga sunan, da kuma wato da Abu Jahil da shauran waɗanda suka kasance manya-manyan Ƙuraishawa dai, wannan shaidanun Makka wanda suka fitine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga mata bata nan, ita ne mai taimako, ga ainihin baffarsa yana tare masa baya nan, ga ainihin jama'an gari wanda su suke da gamman, saboda haka sun matsa masa. Allah ya ce to bari mu maka wani tukwici, bari in Isra'i da kai. To yanzu kan tsawaita da yawa bayani, kamata ya yi menene ake nufi wato da Isra'i da Mi'iraji. Abinda kuke bi na bashi shine ban faɗa muku ba. Yaya sunan Kudus inda aka tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko yaya sunayen mafi shaharan sunaye wanda Yahudu da Nasara da mu musulmai wani suna muka fi sani da sunan wannan masallaci? Makka ma idan na zo bayani zan irga muku sunayenta, amma Kudus bari in irga muku sunayen Kudus. Na farko ana kiran sunan masallacin Kudus ɗin nan, ana kiranta wato Urshalima. Menene Urshalima? Urshalima su Yahudu abinda suke nufi wato ur ɗin wato kaman gida da ma'anin Yahudanci. Ur ga ango ya zo na biyu, Allah ya saka da alheri. Ur wato angogi sun tare ni anan, ga arama ango, ga arama ashiru, Chief Ladani shi ma ango ne. Allah ya musu albarka. Kuna bakin ciki da auren Allah rama, Allah ya muku albarka. To a su Yahudu suna cewa wato Kudus ana kiranta da suna Urshalima. Ur ɗin kaman gida, Shalim wato shine aminci. Ina fata an gane. Su Yahudu in ka gamu da su in suna gaisawa, in dai ba da musulunci za su gaisa da kai ba, ma'anan assalamu alaikum, wannan ba Qur'ani ya kaya mana ba, ba kuma mu addinin musulunci ya nuna mana ko da zaka ce ma mutum good morning, ko zaka ce awali jam, ko zaka ce masa ka tashi lafiya, ko ka zaka ce mishi ekaro, zaka in zaka faɗa mishi, amma dai ai zaka faɗa ne wato da yare, amma in zaka faɗa da addini sai ka ce assalamu alaikum, ko ba ka ba? To su in za su faɗa da yarensu abinda suke nufi da assalamu alaik wato za su ce shalom. Yahud haka suke faɗa, shalom, kun gane? Amma in za a yi da musulunci sai a ce assalamu alaikum, sai an sa alif da lan, ba a cewa salamu alaikum, a'a assalamu alaikum, kun gane? Sai ka faɗa. Wannan kuma ya rage sai in mun shiga waɗansu bayanai. To wannan Yahudu abinda suke kira kenan. Sai magana na biyu, ana kiran shi Baitul Muqaddis. Haka Larabawa suke kira. Larabawa suna cewa Baitul Muqaddis. Suna na nawa? Ko a ce Muqaddis ko a ce Baitul Muqaddis, kun gane? Duk wanda aka faɗa bambancin kalmomin ne kawai ya ɗan canja. Idan ka ce wato Muqaddis, wato kaman gida abin wato tsarkakewa, shine Muqaddis, gida abun tsarkakewa, kun gane ko? Baitul Muqaddis, Larabawa suna kiran shi Baitul Muqaddis ko su ce Muqaddis, duka wannan ka faɗa wannan sunan shi ne. Sai suna na uku shine suna lokacin zamanin Annabi Iliyas ya riƙe wajen, saboda haka shi ma ya riƙe wannan Kudus ɗin lokacin shi ma ana kiran shi, shi yasa aka sa ma sunan Iliyaha. Har lokacin da Annabi Muhammad ya tafi Isra'il nan sunan wurin ana kiranta Iliyaha ne. Sa'idina Umar lokacin da ya je duk sunan ana kiranta Iliyaha ne. Ina fata an gane. Sai zuwan Alƙur'ani na Annabi Muhammad mai surori 114, basmala 113, sura make guda 90, wato su ne masu gajerun ayoyi. Sura madaniya su ne masu dogayen ayoyi wanda yake ba da umarni a yi, a bari, a aikata alheri, a bar sharri, shine mai faɗan wannan. Lokacin da Ƙur'ani ya zo sai ya kiran shi wato Masjidil Aqsa. Aqsa, ma'anan Aqsa wato da Larabci shine masallaci yana da nisa. Idan zaka ce Masjidil Aqsa, lokacin su babu jirgin sama, amma idan zaka je, in zaka yi tafiya ta kafa lokacin sai ka tashi daga Madina. Idan ka tashi daga Makka zaka bi gefen Sahirul Bahar, Gefen teku, ko ka bi ta Jidda ko kuma ka bi ta hanya biyu ne. Ko Abu Safiyanu da aka tare shi a ta Madina, sai ya zagaya, sai ya bi ta Jidda, ta Jidda ya gangaro, sai ya zo shiga Makka. Kun gane? Amma akwai ɗaya hanyar, in ka bi wannan ka je Madina, gefen Madina akwai wani junction. Wannan junction ɗin daga nan kuma sai ka ɗauka sai ka yi Tabuk. In ka yi Tabuk sai ka zagaya, sai ka tafi wato Madayana, sai ka zagaya daga nan akwai hanyoyin da zaka bi, sai ka tafi in ka ga dama sai ka zagaya daga nan kuma wato sai ka je ka fita Jordan, ka bi gefen bakin kogi teku din, daga nan kuma sai ka fada wato ƙasar Sham. Kun gane ko? Daga ka fada ƙasar Sham, in ka ɗan tafiya kaɗan kuma daga nan duka Sham ɗin ita ce Palestine. Palestine bata daɗe da sa mata suna ba, kamar yadda Turawa suna kiranta Palestine, haka su Turawa suke kira Palestine, amma mu muna faɗa da Larabci sai mu ce Palestine. Ina fata an gane. So saboda haka to daga nan sai ka bi gefen. Idan zaka zo Misira sai ka zagaya ta wurin, in dai ba ta nan zaka bi ba, ta wannan inda nan ta Najeriya ne, amma in ta Saudiya ne sai ka zagaya sai ka zo. Zan gaya muku gate ɗin da yanzu ma Isra'ila suka tare, inda ba su yadda masu gudun wato Misira suka tare, inda ba su yadda a biyo ba. Nan ne ta Annabi Ibrahim ya biyo, nan ne Annabi Musa ya biyo, nan ne Isa ɗan na Maryamu ya biyo, nan ne Annabi Yusuf ya biyo. Waɗannan hanyoyi annabi duka annabawan nan sun zo Afirka. Afirka ba ƙaramin ƙasa ba ne. Don haka ku mutanen Afirka da matan Afirka ya kamata ku fi kowa bin Allah da tauƙawa, saboda annabawa wajen sama da biyar wato ko ƙasa da biyar, amma dai waɗannan da na irga sunansu sun zo ƙasan wato Egypt. Allah ya muku albarka.
آمين.
Menene kuke nema? To daga Makka kafin ka zo wannan wurin, shi sa nisan shi sa ake ce mashi Masjidil Aqsa. Yana da nisa ko bai da nisa? To mun yi magana, sai me kuke bi na bashi? Sai abin da kuke bi na bashi, yaya hatimin Annabi Muhammad?
صلى الله.
Ana cewa manzon Allah yana da hatimi, ko yana da wato wani sura na hatimin annabawa. Da haka ne waɗansu malamai suka ce abin da ya faru, manzon Allah yana gida, sai mala'iku kawai sai ya ji a wani ruwaya, wato sai ya ji mala'iku kawai sun zo kawai suna yaye rufin gidansa, suna yaye rufin gidansa, mala'iku uku kawai. Ya ce sai aka ɗauke ni, ana ɗauka na da aka yaye su mala'iku ko ta ina hanya ne, aljannu ma wannan ko ta ina hanya ne a jikinsu, a jikin ɗan adam, bellentana mala'iku.
إنه يراكم وقبيله من حيث لا ترونهم.
Allah ya ce su aljannu in baka sani ba, kuna zaune ko on porti ko mon wala ko iyali mon on larata on famata, ba kwa leƙawa ba kwa ganewa. Su aljannu Allah ya ce a'a, su waɗansu kabilu ne kaman ku, amma kuma halittu ne kuma ba kwa ganin su. Yanzu ma kila ga wata ta can ta can, barkan ki dai aljana, salamu alaikum, kin zo jin karatu ne? Ta zo jin karatu, kaga ba za mu sani ba. Yanzu wata a nan, wata kila wanda ta saka niqab ɗin nan ma kila aljana ne, ba mu sani ba. Ba za ku sani ba. Ba za ku sani ba. Suna nan, suna nan, Allah ya ce kabilu ne. To bari mu tsaya, bari mu birki da waccan. Saboda haka to su halittu ne. To mala'iku za su iya zuwa gidanka. Shi yasa idan kuna jinyan ɗan uwanku, idan mala'ika ya zo na mutuwa da muƙarrabansa zai zo, amma wallahi gadon in ba mai jinyan ba ko mara lafiyan ba, ba za ka taɓa jin motsin gado ba. Kuma ƙofa a rufe, ga CC camera, CCTV. Ku tambaya da Europe da America da Asia da Arab, sun taɓa ganin wani kyamara da suka saka, wani kamara wanda suka saka ga mala'ikan mutuwa yana zuwa, har lokacin da ya zo da ƙugiyarsa Oribi Hotollo ya zo da
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
Allah ya ce ku al'umman manzon Allah har yanzu ba ku gane ba, walaula idza balagatil hulqum, me ya hana lokacin da rai ya zo makoshi, ya zo makogoro, me?
وحينئذ أنتم تنظرون.
A lokacin nan ku kuna kallon wanda za ta mutu, ko goggonku ko jatumarku Ko babanku ko baffanku ko shugabanku ko malaminku, kuna kallo zai mutu. Allah sarki, menene?
نحن أقرب إليه منكم.
Allah ya ce mu muka fi kusa, nanu usulubul azma, mu muka fi kusa da wanda zai mutu ɗin nan, ko babanki ko mijinki ko ke ko ni ko wani. Allah ya ce mun fi kusa.
ولكن لا تبصرون.
Allah ya ce amma wallahi ba za ku gan mu ba, ba kwa ganin mala'iku, ba kwa gani sanda za a ɗauki rai. Duk da technology, waɗansu suna mamaki, wai suna gani US in za ka mutu a irin Turai ɗin nan ko a America, a asibitocinsu saboda ci gaba akwai na'ura yana nunawa kamar irin mixing machine ɗin nan, inda in kana magana za ka ga wani abu kamar rubutu-rubutu yana ƙasa, yana sauka, yana ƙasa. To yana nunawa ga in rai ɗin ya kusan fita, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, ya je number 1, number 2, number 3, har suna ganin har ran ya zo wajen DN sai su gane ran ya fita. Duk da wannan ko an faɗa ma mu Qur'ani sama da shekara 1000 da wani abu Qur'ani ya faɗa gashi nan. Wa antum ku hina izin kuna ganin zai mutu, Allah ya ce to tarjuuna haku dawo da ran. In za ka mutu a Turai, in suna da na'uran to za su ga ran zai fita, to in sun isa su dawo da ran mana su hana, sun ga fitan amma ba su iya dawo da shi ba. To ai tun daman Qur'ani mu ya gaya mana ba wani technology sabo.
وقيل من راق.
Allah sai ya takara ma dabbobi ma aljan, wato ma likitocin duniya, dukkan mutanen duniya da aljanu da mutane da bakin fata da jar fata da dogo da gajere, idan akwai bulun likita ko bulu, in ka taba ganin likita bulu to har da shi. Wakila man
وقيل من راق.
wane ne zai dawo da wannan ran? Wane ne in akwai wanda zai iya dawo da shi? Wakila man raq.
وظن أنه الفراق.
Wannan ran ya san tabbas yau, tabbas ku kun gane wannan ran yana kakaki, zai bar gangan jikinsa, zai yi baibai da duniya, ga idonsa ya yi fari yana kallo. Allahu akbar. Ibriki kai Allah rahma, karka dinga buga ni wani wuri, bari mu karasa musu wannan labari. Saboda haka abin da kuke bi na mala'iku sai suka zo, suna zuwa da suka yaye rufin sai suka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo da shi cap, sai suka zo da shi harami. Daga haram sai suka zo da shi wato daidai inda muka ji karatun, sai suka zo da shi wajen rijiyar Zamzam. Rijiyar Zamzam in kana so ka gan shi, idan ka je ka ba mu kofan Ka'aba baya, kan manna kofan ka bayan ka da kofan Ka'aba, in ka kalla haka to rijiyar Zamzam zaka dinga kallo. Ina fata an gane. Saboda haka sai suka zo da waɗansu wato tasa guda uku. Tasa na farko imani, tasa na biyu hikima, tasa na uku suka zo waɗannan tasosin wato sai suka yi amfani da shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tasan farkon nan suka wanke wannan baƙin cikin da Qurayshawa suke sa mishi, da baƙin ciki da yayi na rasa Nana Khadija, da baƙin cikin rasa baffansa, da kuma harkan annabta, irin abubuwan da ya faru, sai suka wanke, sai zama babu komai, sai aka ɗinke. To shine, to daga wurin shine suka lula da shi Kudus. Suka lula da shi ina? To da suka lula da shi, har waɗansu 'yan kasuwa ya gamu da su a hanya, wani ya aje a gefen, wato gefen sirdin dokinsa, ya aje ruwan sha, wasu sun ce ya aje ruwa amma bai rufe murfin ba. Manzon Allah ya ɗauki murfin ya rufe, ya gane bargo nawa suka sayo, sa'an nan kaya nawa suka sayo mata 'yan kasuwan. Da ya dawo Isra'il, da ya gama mutanen Makka suna mamaki, sai ce ku tambaye 'yan kasuwa, lokacin da nake tafiya Isra'i din na ga 'yan kasuwanmu wanda suke kasuwanci suna dawa, har wani ya bar butarsa na ruwa, na rufe masa butar ruwa, ku tambaye shi lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci kaza kuma za su zo, raƙuma kaza ne. Sai Ƙuraishawa suka ce to bari mu gani, mu gani, sai mun ƙure shi. Da ya faɗan ranan sai ana jira waɗannan 'yan kasuwan duk abin da manzon Allah ya faɗa, sun sayi kaya kala kaza, suna zuwa da dabbobi kaza, sun huta a wuri kaza, an rufe musu butar ruwa kaza, suka ce tabbas haka ne. Kaga magana. Sai Ƙuraishawan nan dai har yanzu shaidanu na Makkan nan ba su yadda ba, saboda suna so su karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To abinda kuke bi na tasa na ɗayan, na ɗaya imani, na biyu wato hikima, na uku hatimin annabta a tasan. Kuna ganewa ko? To hatimin ɗin ne ya kamata in yi bayani ko kuma in ci gaba da maganan zaman Kudus don ku gane. Maganan farko suka ce maganan Jabir ibn Samra Jabir ibn Samra. Jabir ibn Samra ya ce wato abinda ake nufi da hatimin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato a tsakanin kafaɗarsa wani abu ne wato kaman koyi, yana nan kaman koyi ne haka, ɗan koyi haka nan, ba yi kullutu ba, wato samfurin girman koyi, amma koyi na tattabara a bayan shi hatimi. In an muku tambaya maganan Jabir bin Samra, ina fata an gane, wato ya ce kaman a kafaɗan shi ne, amma yana nan kaman girman kwai amma na tattabara. Me sunan tattabara da Larabci? Eh? Eh? O, na ɗauka ko ce tattabaras. Hamamatu. A tattabara tana aiki a tarihin Albidaya wanne haya ma annabi Nuhu ya aiki tattabara kuma ta cika alkawari ko. To sai magana na biyu, magana na farko Jabir bin Samra ko, magana na biyu sai maganan magana na farko shine Jabir bin Samra ko, yace kaman koyi tattabara. Sai magana na biyu Amru ibnu Kahabab. Amru ibnu Kahabab, kun gane sunan shi kuma yace a'a, Amru bin Kahabab al-Ansari yace wato a gefen kafaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne kaman gashi, kaman ɗan gashi ya ɗan cunkusu kaɗan hakan nan, kun gane, kamar ɗan gashi ne ɗan cunkusu kaɗan. Wannan shine tambarin da ake cewa na annabta na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganan shi. Sai magana na uku, maganan wato daga an Sa'ad binu Yazid, daga an Sa'ad binu Yazid ya ce a'a, abinda yake wannan bayansa ɗin nan wato tana nan wato kaman wato kaman koyin hasbiya ne, abinda take bayan shi din, wato take wajen kafaɗan shi kaman koyin hasbiya ne. Kun san koyin hasbiya da hasbiya da tattabara, mu abinda muke fassarawa tattabara yar gida ce, amma hasbiya yar jeji ne. Kun gane, duk ɗaya ne, kaman barewa ne da akuya, akuya a gida, barewa a daji, amma duk girman su ɗaya ne. Ina fata an gane. Sai dai barewa akwai gudu, ko ba ka bane? Bauna a daji, shanu a gida. Ina fata an gane. Hasbiya suna zama a jeji ne ko a waɗansu wurare gine-gine. To wannan shine maganansa. Sai magana na biyar, wannan magana na huɗu kenan ko, Sa'id bin Yazid al-Ansari shine yace kaman kwai hasbiya. Sai magana na biyar, magana na biyar shine maganan wato Qurtubi, Imamul Qurtubi, malamin tafsiri. Imamul Qurtubi yace duka waɗannan maganganu na tattara akan maganan yaya ne hatimin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk na tattara hadisan, amma ni abinda na gane hadisin wato yana nan kamar wato hatimi ne, hatimi kamar hatimi ne, wato ai kun san hatimi, wato kamar a ce stamp, kamar hatimi ne duka. Shi ma yana nan kaman kwan tattabaran ne har yanzu, shi ma yana nan kaman kwan tattabaran ne zaka gan shi, in ji Imamul Qurtubi ya ce shi ma yana nan a wannan ra'ayin tambarin abun, wato faɗin abun kaman ainihin kwan tattabara. Ai kun san dai faɗin kwan tattabara, ku je ku nemi kwan tattabara za ku gani akwai bambanci da kwan salwa da kwan zabuwa da kwan kaza da kwan agwagwa, duka waɗannan akwai bambanci, kowanne akwai. Kasan in baka yi kana baka dudubawa ba za ka gane ba. Allah ya mana albarka. Kai kun gaji ko? Allah ya mini albarka. Sai wato hadisin kuma sai maganan wato Ibnu Hajar Askalani. Ibnu Hajar shi kuma ya ce wato abin da yake rubuce a hatimin, abin da yake a bayan manzon Allah sallam, ana nuna an rubuta ne wato abu ne wato yana nan kaman cycle, kaman an yi abu kaman O, kaman round haka, amma a cikin round gefe an rubuta Muhammadu Rasulullah, Muhammadu haka aka rubuta. Sai ya ce a gefen kuma ɗaya gefen inda aka rubuta, an rubuta sir wa anta mansir. Ya ce haka aka rubuta, wato kai wato abun taimako ne wanda za a taimake ka. Abin da yake rubuce a jikin hatimi wannan cycle ɗin, in ji Ibn Hajar al-Askalani. Sai magana wato sai magana na bakwai, wannan maganan Imamun Nawawi. Imamun Nawawi mai hadisi shi kuma ya ce a'a, wato wannan Hatimin Annabi sallallahu alaihi wasallam nan wato tana nan kamar dunkulen hannu ne, kamar in ka kama ƙasa, in ka dunkula ƙasa, ai ƙasan zaka ga wato zanen ƙasan ya ɗan fito a hannunka kaɗan. Ya ce to kamar haka ne wato a kafaɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله
To yanzu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an taho da shi masallaci, ko shine abin da ba mu ji ba. An taho da shi ina?
وسلم.
Masallacin ina? Na gode. To da aka taho da Annabi sallallahu alaihi wasallam masallacin Qudus, aka taho da shi, mun samu wancan kissa da suka bayar, kuma kissan ya inganta na daga cewa Hiraqalu ya ce wani rana da aka zo an yi a rufe ƙofa, ƙofa ya ƙi ruhuwa. Mai kula da ƙofa ya je ya faɗa a zo a taya shi, ƙofar na ya ƙi ruhuwa, ya dawo ya samu ƙofar ya kulle. Aka yi aka yi a buɗe ƙofan, kuma ƙofan ta ƙi buɗuwa. Aka yi aka yi a rufe, ta ƙi ruhuwa. Aka je, ya je ya kira agaji a taimake shi, ya zo kafin nan kuma sai ya samu kuma ƙofar ta ruhu. Aka yi aka yi ƙofan ya buɗe, ƙofan ya ƙi buɗuwa. Ashe lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan da dukkan annabawa. Dukkan annabawa da kuka sani kaf mursalan nan, Allah ya tara mishi shi a cikin masallacin Qudus, suna tare. Saboda ai wancan hadisi na hadisin Muslim wanda Annabi sallam yake tafiya, da in ya je sai su ce man anta a ƙofa na farko, man anta, wane ne kai, ko ba haka ba ne? Sai ya ce ana Muhammad. To suka ce hadisi na daban kuma da na karanta, suka ce a'a, wannan hatimi da aka buga mishi a wajen rijiyar Zamzam nan, kun gane? To hatimin nan shi yana nan kamar senso ne. Idan ya zo, tun da annabi ne, da ya zo kawai in sun kalle shi sai su gane annabi ne. Kun gane? Yanzu ko mu dan adam ma ba muna da wannan dabaru ba su kaina. In a airport ba kana nan ba, in ka zo gashi nan ka zo, amma da kaya a jikinka, da alkyabba, da malafa, da abaya da komai, amma mashin din yana scanning har abun da yake cikin cikinka ana gani. Har abun da yake cikin cikinka mana suna gani. Mana suna gani sikeli. To in dai akwai wani abun da ka haɗe, masu safaran munanan ƙwayoyi ko masu safaran cocaine, ko waɗansu suna sakawa a dubura ne, sai su sa a dubura. In sun sa a dubura kuma sai mashin ɗin duka zai nuna, gashi na zai dinga blinking, zai dinga nunawa. In kika ɓoye goro a cikin riganki, in kika ɓoye kika rufe, zaki zo scanner ɗin suna kallo a TV ne kamar screen haka, suna kallo sai su ga goro ne. Kun gane ko? A haka kuma wato ba don kan baku labari ba, da na lokacin ina sabon Alhaji da na baku labari. Wato a sabon lokacin ina sabon Alhaji, kusa abin da ya faru, na zo airport, ina zuwa airport sai wani mutum sai ya ganni kawai, sai ya riƙa cewa, "A malam, sanda zuwa, yaya?" Ni kuma galibi in ina tafiya bana riƙe kaya. Ya ce, "A malam, yaya, kaza kaza." Sai ya ce, "Don Allah ga dan wannan kwali na ɗin nan, zan baka kuɗi riyal 200, don Allah ka wuce min da shi." Ni kuma sabon Alhaji ne, ban sani ba. Na ce, "A'a, ka bar kuɗinka." Na ce, "Ba damuwa, ka bar kuɗinka kawai, tunda ni ban da kaya zan wuce, zan bi jirgin Toki ne." Kuna ganewa ko? Saboda haka ina son gaya muku illoli ne. Saboda haka daga kawai shikenan sai na ce to ba damuwa. Ya ce kawai in ka wuce min da wannan kayan ka bari kawai, a Kano akwai wanda za su je su karɓa. Na ce to ba komai. In yana jin karatun nan shi, in ya ji karatun nan zai gane shi. Wallahi shikenan kawai sai na ce to ba damuwa. Ban taba ba ma, sai ce zai sa waɗansu za su ɗauka. Aka zo aka ɗaura shi akan bel scanner. Kaya yana wucewa ya manna da sunana, kaya yana wucewa kawai shikenan. Kawai sai suka ce a'a, sai suka kira suka ce a ina Abubakar Bala? Ni kenan. Sai na ji ana kira har mu wuce fa, ga body pass har mu wuce, sai ana ta kira na a'a. Sai na dawo, ina dawa sai ya ce menene a cikin nan, ka san abin da yake cikin wannan kayan? To shi wannan da ya gaya mini sai ya ce a'a, ba komai. Wallahi kawai ikon Allah dai kawai, tunda ni na san ba wani abu ba, na san zuciya na, in zuciyanka a sake Allah zai taimake ka. Amma dai haka kar ku sake yadda, na ba ku wannan formula ne, in kuna traveling ku kiyaye waɗannan abubuwa. Mamaki, Balarabe sai tambaye ni, sai ya ce mini ai wannan turare ne a ciki, turare irin na kwalba mai kaman dalman nan, su ne da yawa a ciki. Sai ce mini kai ka san wannan, me wannan, ka san abun nan, me yasa ka ɗibo, ina receipt din? To Ni na riga na shiga ban sani ba. Sai na ce masa wallahi ni receipt din ban karke ba, kuma ko na zo da shi Najeriya mu ba larabci muke yi ba, zaka receipt ɗinku da larabci ne. Sai ce to me zaka yi da wannan turaren da yawa hakan nan, me zaka yi da shi? Na ce akwai na goggona. To sanda na yi ƙarya na ce akwai na goggona, akwai na babbana, akwai na kawuna, akwai na kakana, akwai duk sun tsufa, ni ne wala haka kawai na tuna wannan ƙaryan. Amma ina roƙo Allah ya yafe mini. Sai na ce wallahi duka turaren su ne na haɗa na ɗauka zan tafi da shi. Yace to wannan an hana, doka ne wannan. Sai na ce ni da zaka min alfarma saboda azumi wata Ramadana, kai haƙuri ka bar min wannan, tunda na farko ne ban sani ba, tunda wannan ban sana ɗiban ana hana ɗaukan turare da yawa haka ba, ban sani ba wallahi. Kuma garin kunna akwai albarka, akwai abun nan, na ɗai ɗan tsatsara shi kaɗan. Ya ce masha Allah, kawai shikenan. Kun san abin da yasa na gaya muku wannan labarin? Sai ya ce tunda na sa abin da yake ciki, sai ya ce in zagayo. Da na zagayo na zo wajen shi, shine aka ɗaura kwalin. Ina son gaya muku abun ne, da aka ɗaura kwalin wallahi yana naɗe da sellotape da me, an yi dublin kwali, babban kwali ne. An naɗe shi ko ina, ba su yaga shi ba. Wallahi da aka ɗaura shi akan belt ɗin kawai sai ga turaren ga sunan fata-fata kawai a ciki. Sai ce to ka gani, to shine sai na tuna wannan magana, nace na gogona, na kawuna, na baffana, na sai na faɗa haka. To kaga wannan in ba Allah ya kare ni ba sai su kama ni. Saboda haka sai ya ce to shikenan kan ƙara yi, sai aka bari aka wuce. Wallahi ni ko sisi wallahi bai bani ba. Aka zo da akwatin, aka zo da akwalin turaren, aka zo da shi Kano. To shine da na zo na gaya ma waɗansu mutane suka ce ai airport ba taimako, kowaye ne ka kai shi ka karɓi kayan shi, kar ka karɓi kayan shi, bar shi kawai da kayan shi je ya wuce, kai ma ka wuce da naka. Kuma tag ɗin, daga tag ɗin ne ake samun matsala. In baka ɗauki kaya ba ka ce su baka tag ɗinka, kuma ka gaya musu amintattu, agent ɗinka ka gaya musu amintattu, don Allah ka su haɗa tag ɗinka da wani kaya, kar a je a samu wani kayan da babu kyau. In an samu za a ce aikinka ne kullum safaran munanan abubuwa, ba inda za ka yi ka fita. Ina fata an gane. Na yi muku wannan bayani ne wanda Allah ya buɗe mishi ya je to ya kiyaye irin waɗannan. Allah ya sawaka. To yanzu kan cika ku da dogon bayani, ni kusa ne har na manta bayani na. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wannan, wato suka shiga cikin wannan masallaci kamar inda na gaya muku, masallaci mai nisa. To suna cikin wannan masallaci mai nisa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ja sallah. Shine dukkan annabawan da suke nan, dukkan annabawan nan za ku ji sunayensu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce to ya wuce ya ja sallah. Shine ya wuce ya ja sallah. Ta yi ku tambaya wani sallah ya ja, tunda lokacin ai zai tafi karɓo sallah ne, ba karɓo sallan ba. A'a, shine malamai suka ce, Ibn Kasir ya ce a'a, sallan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karɓo, ya karɓo salloli ne wato guda sallan da ya yi a wajen ya jagoranci annabawa sallah raka'a biyu, amma fatiya fatiya babu sura.
صلى الله
Raka'a biyu, fatiya fatiya babu sura. Kuma akwai ruku'u, akwai sujada, akwai dagowa daga ruku'u, akwai komai, akwai zaman tahiya a sallame. Kun gane? In an muku tambaya irin wannan sallan yayi daman, sai Ibnu Kasir ya ce a'a, ai daman Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya karɓo mana wannan salloli din, shi daman yana yin sallah biyu, raka'a biyu da safe, raka'a biyu da yamma. Wannan kullum al'adarsa ne kafin a zo a wajabta mishi wannan sallah. Lokacin yana yi wannan ba a wajabta mishi yin sallah ba. Ina fata an gane. Kuna gane karatun ko ba ku ganewa? An canja salo. Kuna ganewa? To saboda haka sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato sai ya zo. To bayan ya idar da sallah ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. To sai annabawan da bai gamu da su ba, tunda a tafiya na farko da zai tafi sama ta ɗaya ya ga Annabi Adam ko a hadisin Muslim. A sama ta biyu ya ga 'ya'yan annabi, 'ya'yan 'yan uwa guda biyu, Annabi Yahya da Annabi Isa. Ina fata an gane. Haka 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 duka annabawan ya gamu da su ko? To su sauran annabawan nan, tunda in kai lissafin annabawa bakwai ko da bibbiyu yake gamuwa da su, kaga ai akwai saura. To yanzu tunda in mun cire a ce ya kowane sama ɗaya ya gama annabawa huɗu ko biyar, to kaga duk da haka dai akwai sauran annabawa ko? To misali ne muku. Saboda haka to sai sauran annabawa da ya idar da sallan sai yake tambayan su, sai annabawan suke tambaya, suka ce Jibril, kai kan mun san ka, Muna magana da kai, kana kawo mana wahayi, kana kawo mana saƙo, amma wanda ya ja musallan nan muna da labarin shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma ba mu san shi. Ka yi bayani, yau muka fara ganin shi, ka yi mana bayaninsa, wane ne Muhammadun Rasulullah?
صلى الله عليه وسلم.
Sai Jibril ya ce musu, sai Jibril ya ce, wannan shine cikamakin annabawa, wannan shine wato ƙarshen annabawa, kuma wannan shine cikamakin annabawa, shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To sai su waɗannan manzannin da suka yi tambaya, sai suka yi addu'a, suka ce muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi, wato Allah Maɗaukakin sarki ya kare mana shi. Saboda me yasa? Sun san Bani Isra'ila sun kashe annabawa, kamar yadda annabawa Bani Isra'ila sun kashe Annabi Yahaya, sun kashe Annabi Zakariya, ko sun kashe Annabi Armaya, ko in ban manta ba. Sa'an nan tunda da ka nake yi, sa'an nan sun yi nufin su kashe Isa ɗan na Maryamu, Allah ya ɗauke shi ya tafi. Ko ba?
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق.
Allah ya ce lalle waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi manzan Allah, manzanninsu, wato sun kashe annabawa ba tare da wani dalili ba, ba tare da wani laifi ba, haka kawai suka kashe su. Yanzu Annabi Yaya yana sallah, sallah fa yake yi fa a cikin masallacin wannan Kudus ɗin, suka kama suka danne kanshi, suka goga wuƙa kikar kikar suka yanka. Iblis ya ce wallahi in kuka yadda jini sai ya taɓa ƙasa, ku da zaman lafiya har abada. Suka tare jinin, duk da waɗansu suna magana, aka tare jinin, aka tafi, suka je suka ɗauki kan kuma suka je suka kai ma Herondos, wato sarki wanda yake wakilin wato na wato Rumawa a wurin. Suka kai mishi zamanin Annabi Isa kenan. Da suka kai mishi, bayan sun kai mishi, yana kallon kan, a wani ruwaya Ibn Kasir ya ce yana kallon kan kawai sai ya faɗi, kawai sai ya mutu. Matan ma tana kallon kan, matan sarkin ita ma ta faɗi ta mutu. Yar sarkin ma tana kallon kan, ta faɗi ta mutu. Sai wato kingmakers sai suka ce, oho, ka kashe mana sarki, to kai ma wallahi kai Annabi Zakariya ka yi addu'a ka kashe mana sarki, to kai ma za mu kashe ka. Shine suke nemi Annabi Zakariyan wanted. Annabi Zakariya shi ma ya falla da gudu, suna bin shi, suna bin shi, yana gudu, yana gudu, kuma dattijo ne, ya gaji. Sai bishiya, wani sunan bishiya na gaya muku a wani karatu na, sai ya buɗe bishiyan ya ce zo ka shiga jikina. Sai bishiyan ya buɗe kawai, sai Annabi Zakariya ya shiga cikin bishiyan. To zai bishiyan yana rufewa, sai ya rufe mayafinsa a waje. Iblis kuma ya bi, Iblis ya gan shi. Sai Iblis suka zo suna ta nema ina yayi, ina yayi, sama yayi, ƙasa ne, ba su gan shi ba. Sai Iblis ya ce ni na ga inda yake, ku zo in nuna muku. Sai suka zo, sai ya ce wannan ba shine mayafinsa ba a waje? Sai suka ce ƙwarai mayafinsa ne. Sai suka ce to za mu ƙona bishiyan. Ya ce a'a, ku nemo zarto ku tsaga itacen, in kun tsaga shi kun raba shi biyu, ku yi gutsi-gutsi da itacen, to kun gama da shi. Kaga annabawa nawa? Ga Yahaya, ga Annabi Zakariya, duk kashe shi aka yi. Ina fata an gane. Har Annabi sallam ya tambaya. To bari ku ji abun mamaki. To sai suka ce masa muna roƙon Ubangiji Allah ya tsare mana kai. Suka ce ma Jibril, muna roƙon Ubangiji Allah ya tsare mana kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wannan a cikin masallacin Kudus din ake yin wannan abin da ya faru fa. Allah ya tsare mana kai ya kuma wato ya kare mana kai, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa wato ya muna madalla wato da shugabancin da Allah ya baka. Saboda haka sai Annabi Muhammad, to kaga wannan sun gama, sun tambaye Jibril, Jibril ya ba su amsa. To yanzu za mu ji me ya faru a cikin kowane annabi ya tashi ya yi magana. Wanda ya kawo waɗannan abin da zan karanta yanzu, Imamul Tabari ya kawo a cikin tafsirin shi a Suratul Isra'i. Sai Ibnu Kasir shi ma ya kawo a cikin tafsirin shi Suratul Isra'i. Wannan abin da zan faɗa ɗin, kun gane ko? Ga maganan da suka kawo a cikin tafsirai, ko kuma manyan-manyan malamai ne na duniya, da Imamu Tabari da Ibnu Kasir. Imamu Tabari yana daga cikin ƙuddama, Wato manya-manyan malamai na tafsiri na duniya. Littafinsa na tafsirinsa na farko da aka yi mujalladai, in ka gan shi wato sai ya cika buhu mujalladansa. To bari ku ji abin da ya faru. Sai Annabi Muhammad, sai Annabi Ibrahim ya tashi sai ya yabi Ubangiji. Wato ya yabi Ubangiji, da ya yabi Ubangiji sai ya ce alhamdulillahi alladhi takazni kalila. Na gode wa Ubangiji da ya riƙe ni badaɗi na Ubangiji. Wato duka annabawan suna zaune, har Annabi Muhammad ɗin yana nan auren yana zaune. Wato Annabi Ibrahim yanzu an idar da sallah ya tashi yana kutuba. Kutuban farko maganan da zai yi da ya yabi Allah, ai kun san yabon Allah ko? Ya yabi Allah kuma sai ya sake gode wa Allah. Ya ce alhamdulillahi allazi takazni kalila. Na gode wa Ubangiji da Ubangiji ya riƙe ni badaɗin Allah. Ko sai ya sake cewa wannan kuma akwai ayoyi maganganun na a cikin.
Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa.
To har yanzu shi ma Annabi Muhammad sallallahu Annabi Ibrahim din ya sake cewa, ya ce kuma na gode wa Ubangiji da ya sanya ni wato na zama wato kalil, wato kalil badaɗi na Ubangiji. Sai ya sake cewa wa atani mulkan azima, kuma na gode wa Ubangiji da ya bani mulki mai girma. Wannan shi Annabi Ibrahim ya tashi yanzu duk annabawa suna zaune, har da Annabi Muhammad a Kudus din yana zaune. Sai ce na gode wa Ubangiji da ya bani mulki mai girma. Waja'alani, kuma Ubangiji ya sanya ni ummatan qanitan, kuma ya san al'ummata, wato ya sanya ni cikin al'ummata wato mai tunkuɗe ƙarya, wato in tabbatar da gaskiya. Kun gane ko? Ya sake cewa kuma wa an qadhani minan nari, kuma na gode wa Ubangiji da ya fitar da ni wato daga cikin wato wuta. Waja'alani waja'alaha bardan wa salama, kuma wutan da Allah ya fitar da ni ya sanya ma wutan bardan wato mai sanyi, wa salaman da kuma aminci.
Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Kai an rama na sai yana so ya more to rere Qur'ani mu je mu tabi in dai haka ne.
Qulna ya naru
Allah ya ce sai muka ce ma wuta
kuni bardan wa salaman,
ki zama wato mai sanyi, sanyin kuma da aminci. Wato ba kamar yadda factory AC in kana sha in yayi yawa akwai side effect, zaka iya samun pneumonia, zaka iya samun wani wato matsala a rayuwarka. Amma sanyin na Annabi Ibrahim bai sa shi sanyin da zai cutar da shi ba, sanyi mai aminci. Na'am, sai me?
Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan.
Ai Allah ya ce wannan Annabi Ibrahim da ya tashi yake magana a cikin dandazon annabawa a masallacin Kudus ɗin nan, ma kana Ibrahim yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne.
Walakin kana musliman.
Eh?
Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima.
Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan, kuma Annabi Ibrahim bai zama ba nasare ba. Me?
Walakin ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima walam yakun minal mushrikin.
Arama A takbir.
Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa walam yakun minal mushrikin shakiran li'an'umi اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Saboda me? Allah sarki. Ina ga amarya breakfast inda ta yi masa yayi ta yi ina ga yayi overfeeding ne. Shi ne ina ga aka samu matsala. Allah ya muku albarka. To sai Annabi Ibrahim ya ce waja'alaha wato bardan wa salaman, wato sai ya sanya wutan wato sai ta zama wato mai sanyi kuma mai aminci. To sai Annabi Ibrahim sai ya zauna. Yanzu bari mu ji kuma waye tashi. Kun ga Annabi Ibrahim shi ya fara tashi yayi kuɗu ba ko? To yanzu sai na biyu wanda ya tashi sai Annabi Musa. Annabi Musa sai ya tashi ya yabi Ubangiji. Kun san inda ake yabon Ubangiji ko? Sai ya yabi Ubangiji. Bayan ya game ya yabi Ubangiji Kuma sai ya yi wani kalma, ga kalman da ya ce alhamdulillahi alladhi, wato alhamdulillahi alladhi kallamani takliman. Na gode wa Ubangiji da ya sa, wato Allah ya sa ni mai magana da Allah. Kowa yana faɗan kwalitin shi. Kowane annabi in ya tashi, ga annabawa suna zaune dandazon annabawa. Sai zuwan manzon Allah ne aka yi wannan, aka yi wato aka yi wannan babban taron. Dukkan annabawan nan in kun muƙaranan, dukkan annabawan nan ba a taɓa tara su haka ba sai zuwan Annabi Muhammad. Bayyanansa shine aka tara annabawa. Kai ya kamata ka gane cewa in an yi muƙarana, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wato ya fi yawa. Annabi Musa sai ya tashi. Annabi Musa da ya tashi sai ya yi addu'a, ya ce alhamdulillahi alladhi, alhamdulillahi alladhi kallamani takliman. Na gode wa Ubangiji da ya yi magana da ni baka da baka, ba mala'ika. Ni ne annabin da ina godiya ma Allah, ni ne annabin da Allah ya yi magana da ni baka da baka. Kaga a cikin dandazon annabawa, kaga annaba za su ce, oh, shi ne wannan Musan.
ورسلا قد قصصناهم عليك.
Allah ya ce waɗansu manzanni ma ai mun ba ku labarin su.
ورسلا لم نقصصهم عليك.
Ai wasu manzanni ma ba mu ba ku labarin su ba kawai.
وكلم الله موسى تكليما. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه.
Tsaya nan. Wa kallama Allahu Musa Taklima.
تكليما.
Allah ya yi magana da Musa baka da baka, babu tafinta, babu wanda yake translation, babu wanda yake shiga tsakaninsu, direct ya yi magana kaf. A annabawa babu wanda ya yi magana da Allah direct sai Annabi Musa. Kowane ba annabi yana da baiwa. Nan abin da ake so a nuna miki, ke da kike matan aure, akwai abin da kike da shi wata bata da shi. In kina gadaran ke fara ne, wata kuma tana da diri. Idan kina maganan kina da diri, wata kuma ta iya lallashe, wato kalallame miji, ko menene Hausa? Kalallame ta kalallame, wato ta kalallame miji, ta iya soyayya. Ta ce, haba mai gida, me yake damunka? Ina son ka mai gida, bana gajiya da kallonka, sweetie. Tana magana with gentle, with respect. Idan ya bata rai ta ce, mai gida, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Daidai yake da matan da in miji ya ɓata rai ta ce, oho, ni ma ko ai mu ma muna da inci, ai mu ma muna da inci, mu ma muna da iyaye, mu ba itace ba ne. Daidai yake da wannan? Ba daidai ba ne. Wa kallama Allah Musa kenan. Annabawa sun tashi, kowa na faɗan quality shi. An rama, je ka, babu lokaci, je ka kawai, na rage maganganu, bari in yanke, bar ku je ku ji. Sai Annabi Musa ya tashi yana magana, yana cewa ya gode wa Allah da ya sa shi yana magana da Allah, wato baka da baka. Waja'alani kuma Ubangiji, waja'ala, Ubangiji ya sanya ni, wato ya sanya Fir'auna, wato ya tseratar da ni da Fir'auna, wato bani Isra'ila wanda suke hannuna. Waja'alani, waja'ala min ummati, kuma ya sanya daga cikin al'ummata, wato qawaman, al'ummata masu ƙarfi ne. Ya hadunana, wato suna hukunci bil haqqi, suna hukunci da gaskiya, ko wabihi ya adilun, kuma da wato da wannan abin da Ubangiji ya bani al'ummata da shi suke adalci. Wannan Annabi Musa ya tashi ya yi wannan bayani. Da ya gama wannan bayani sai ya zauna. Wannan Imamul Kurdabi da Ibn Kasir duk sun kawo a tafsiri a suratul Isra'i. Ba wai ko labari ba ne wanda na kagota. Kun gane ko? Saboda haka sai magana na uku, sai Annabi Musa ya zauna. Da Annabi Musa ya zauna, ga wanda ya tashi na biyu, wanda ya tashi sai Annabi Dauda. Annabi Dauda, sai Annabi Dauda ya tashi, sai ya bi Ubangiji, ya yi ma Allah godiya. Wato godiyan da ya yi sai ce, alhamdulillahi alladhi mulkan azima, na gode ma Ubangiji da ya bani mulki mai girma, ko wa allamani zabura, kuma Ubangiji wato ya sanani da zabura. Ai duk wannan akwai a cikin Alqur'ani ma, amma kaga annabawan duk suna faɗa, suna faɗan maganganun da yake cikin Alqur'anin Annabi Muhammad, gashi duk suna faɗa. Menene kace?
وآتينا داود زبورا.
Allah ya ce
آتينا داود منا
Ce wa ataina Dauda zabura, Allah ce mun ba mu Annabi Dauda wato zabura. Kuma menene?
ولقد آتينا داود منا فضلا.
Allah ya ce hakika wallahi mun ba mu Annabi Dauda wato falala daga gare mu.
يا جبال.
Sai muka ce da Annabi Dauda wato ya ce ya dutse.
أوبي معه والطير.
Wato ki yi biyayya kuma ma Annabi Dauda, sannan kuma ki tsarkake Ubangiji da ku da tsuntsaye.
وألنا له الحديد.
Kuma ba mu ne muka sanar da wato hadid, muka sanar da Annabi Dauda yana sarrafa wato hadid, bakin ƙarfe, wato yadda ƙasar roba yana juya shi kaman alewa, haka yake juya wato ƙarfe, yake juyawa duk girman ƙarfe, 10 mm, 12 mm, wato 16 mm, in akwai 20 mm. Annabi Dauda sai yana juya ƙarfe yadda ka san wato roba, haka yake juya ƙarfe. Kai, Allah ya musu ni'ima. Yanzu ya tashi ya tsaya a gaban Annabi Muhammad da sauran annabawa duk suna nan. Annabi Dauda ya tashi yana wannan magana, sai kuma yana cewa alhamdulillahi alladhi wato ja'alani mulkan azima, na gode wa Allah da ya bani mulki mai girma, wa allamni zabura, kuma Ubangiji ya sanar da ni wato zabura wanda aka bashi, zabura na Annabi Dauda. Wa allamni hadid, kuma Ubangiji ya sanar da ni wato yadda zan sarrafa ƙarfe. Wa sakkarani jibalan yusabbihuna aljibala wat-tayri, kuma wato duwatsu da tsuntsaye duka suna mini tasbihi, wa tayri da kuma tsuntsaye wato duk suna mini tasbihi. Wa antani hikimata, kuma Allah ya sanar da ni hikima, wato wa husnul kitab, da kuma kyakkyawan yi hukunci. Ni ne Annabi Dauda wanda nake hukunci. Sai Annabi Dauda sai ya zauna. Da Annabi Dauda sai ya zauna, yanzu duk annabawa suna zaune. Wa ya tashi? Wanda ya tashi na biyu, wanda ya tashi na huɗu kenan ko na uku? Na huɗu. Sai Annabi Sulaimana dan Dauda. Annabi Dauda yana da 'ya'ya guda 19. To cikin 'ya'yansa shine Annabi Sulaimana, shine Allah ya ɗaukaka shi ya sa mishi daraja. To yanzu ga Annabi Sulaimana shi kuma ya matso, bari mu ji shi kuma abin da ya faɗa. Dukkan annabawa suna zaune, har da Annabi Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah. To yanzu Annabi Sulaimana kuma ya tashi, ga Annabi Sulaimana zai yi magana. Sai Annabi Sulaimana sai ya tashi, sai ya ce, bayan ya yabi Ubangiji, ya girmama Ubangiji, sai ya ce musu, wato sai ya ce alhamdulillahi alladhi sakarani rihan, na gode wa Ubangiji da ya hore mini iska. Idan baka san Annabi Sulaimana ba, shine wanda aka bashi iska, wato babban wani kaman tabarma in ya shimfiɗa duk mutanen nan za su hau kai.
ولسليمان الريح غدوها شهر.
Allah ya ce ai mun hore ma annabi, ba ku san Annabi Sulaiman dan Dauda ba, mun hore masa wato iska, rihan, mun hore masa iska tana tafiyan wata, tafiyan da za ku yi na wata ɗaya ku je ku dawo wata ɗaya, ku tafiyan wata ɗaya. To wannan iskan kawai za ta je a lokaci kawai, za ta je a lokaci kawai, za ta je yau ta dawo yau.
ورواحها شهر.
Shine kenan. Saboda haka za ta tafi, ku tafi, ku yi tafiya da kafa ko da abun hawa, sai kun yi, inda abun hawa ne mai gudu sai kun yi wata ɗaya. In za ku dawo da abun hawa sai kun yi wata ɗaya. Amma Annabi Sulaimana immediately, duba yadda aka hore ma al'umma manzon Allah in kai muqarana, shi Annabi Sulaimana an bashi, mu al'umma manzon Allah sai aka bamu jet fighters, sai aka bamu ga ainihin wato 747 manyan jirage, ko ba haka ba ne, ga private jet wanda aka bamu. Daga nan yanzu in ka tashi, idan da za ka yi tafiya daga nan Abuja, in ka tashi in za ka tafi Lagos, inda da kafa ne sai ka yi wata ɗaya ko kuma ka fi wata ko. To amma yanzu daga Lagos, daga Abuja in za ka tafi Lagos, minti 50 ne da shida ko da takwas, a minti 56 ko 54, bai wuce awa ɗaya dai. Daga Abuja in ka tashi in za ka yi Kano bai wuce minti waɗansu mintuna, bai kai awa ɗaya ba. Sannan daga Abuja in ka tashi za ka yi Yola, shi ma bai wuce awa ɗaya, bai kai awa ɗaya ba ma. Saboda haka za ka yi, kaga wannan al'umma a gwada muku al'umman manzon Allah har yanzu ba a muƙarana manzon Allah ya fi su, a muƙarana al'umman manzon Allah ma sun fi su technology. Amma fa ga abubuwan da aka ba mu Annabi Sulaimana, bar ku ji abubuwan da aka ba mu Annabi Sulaimana. Annabi Sulaimana ya ce na gode wa Allah da ya bani, ya hore mini wato iska wacce take tafiya, wa sakarani wato shayatin, kuma na gode ma Ubangiji da ya hore mini shaidanu. Bari ku ji abin da Allah ya hore masa. Annabi Sulaimana dan Dauda, kun san abin da ya faru Annabi Sulaimana? Shi ne fa yake da prison din aljannu. Prison, ka taba ganin prison din aljannu? A takbir, a takbir. Saboda haka Annabi Suleiman ya ce aka hore mishi, ka gaya musu mana ina ka hore musu wato shaidanu.
لقد آتينا داود وسليمان علما.
Allah ya ce hakika mun ba ma Annabi Sulaiman da wato da Annabi Dauda, wato mun ba su ilimi, in ji Allah.
وقال الحمد لله الذي فضلنا
Lokacin da yake godiya ya ce na gode wa Allah da ya fifita ni
على كثير من عباده المؤمنين.
A mafificin wato bayi, wato bayin duniya, ni muna sama da su.
وورث سليمان داود.
A zamanin su kenan, wato shine sai ce wa warisa Sulaimana Dauda, Annabi Sulaimana wato ya gaji Annabi Dauda.
وقال يا أيها الناس.
Ya ce ya ku mutane,
علمنا منطق الطير.
an sanar da mu magana da tsuntsaye.
وآتنا من كل شيء.
Kuma Ubangiji ya ba mu dukkan abin da mai mulki yake buƙata an bani.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Mubin. Inna hadha lahuwa fadlul mubin. Wannan falala ne wanda aka bani bayyananniya, Annabi Sulaiman dan Dauda.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس.
Allah ya ce Annabi Sulaiman ya tara an tara masa rundunan aljannu da mutane da tsuntsaye, Ana kakkange su.
والطير وهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل.
Har sai suka tadda gidan tururuwa.
قالت نملة.
Ya ku tururuwai, Ya ku tururuwai,
يا أيها النمل. ادخلوا مساكنكم.
Ku shiga gidajenku.
لا يحطمنكم سليمان
Wa junudu.
وهم لا يشعرون.
Wannan shine Annabi Sulaiman dan Dauda. Me kuke bi na bashi? Wannan annabawa duk suna zaune. Wannan Annabi Sulaiman ya tashi ya faɗi kansa. To akwai sauran annabawa, amma bai yiwa sai mun zo zama na gobe za ku ji sauran annabawa maganganun da suka yi. Wannan maganan Annabi Sulaiman kenan a masallacin Kudus da manzon Allah ya tafi Isra'i. Yana zaune, kowa ya tashi yana faɗan abin da Allah ya mishi. Kaman ke ne yanzu kina zaune ki ce mai gidana ya aure ni, ba ko shakka babu ya karrama ni, na zama kilin, na waye yanzu, amma kuma yanzu ina masa tutsu, bata ina masa yanga, ba wanda na raina sai mai gida. Ka san waɗansu matan an aure su suna nan yadda suke, in sun zo sun zama clean sun waye, kuma daga nan ba abokin faɗa sai mai gidansu, ba abokin gaba sai mai gidansu, ba abokin tsana sai mai gidansu, ba abokin wato gaba sai mai gidansu. Haba ke, haba muguwa. Wannan yayi daidai? Na san babu a Najeriya. Ko akwai a Najeriya? Babu a Najeriya. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Jami'anmu na soja Allah ya musu albarka. Jami'anmu na soja Allah ya musu albarka. Sojojin sama Allah ya musu albarka. Sojojin ƙasa Allah ya musu albarka. Akwai 2IC Lawan, Allah ya mishi albarka. Da shauran sojojin Najeriya duka, aminanmu, Allah ya musu albarka. Sa'annan Inspector General na 'yan sandan Najeriya Allah ya masa albarka. Sa'annan da mukarraban 'yan sandanmu na Najeriya, department department, bomb squad da mobile police, duka waɗannan da CIB, Criminal Investigation Bureau, duka waɗannan muna musu fata alkhairi. Allah ya sa su gama da duniya lafiya.
Amin.
Sa'annan da DSS shugabansu Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Sa'annan mukarraban DSS na Najeriya Allah ya sa su gama da duniya lafiya.
Amin.
Kar mu manta da immigration. Kun ga yadda suke mana ƙoƙari a airport kuma suke taimako. Allah ya sakanta ma shugaban wato immigration na Najeriya.
Amin.
Allah da mukarraban wato wanda suke jahohi, controller na jahohi, Allah ya musu albarka.
Amin.
Da ainihin ƙananan ma'aikatan custom service Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Sa'annan prison service Allah ya musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sa'annan lauyoyinmu na Najeriya Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sa'annan alƙalanmu na Najeriya Allah ya maɗaukakin sarki da lauyoyi zuwa san san, barista barista, da ainihin wato kadi kadi, da grand kadi kadi, da duk dai Attorney General duka Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka, ya sa a gama da duniya lafiya. Shugabannin ƙasarmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Wanda suka rasu Allah ya gafarta musu, wanda suke raye kuma Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Shugaban ƙasa wanda yake kan kujera Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sanatocinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Idan sun yi albarka za mu yi albarka, za mu samu albarka. Allah ya ma sanatocinmu na Najeriya albarka. Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya ƙara musu albarka. Akwai mai gidan Allah Ramma Buba shi ma Allah madau sarki ya sa masa albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Da sauran gwamnoninmu na Najeriya, Allah ya sa albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Da wato da civil defense, Allah ya musu albarka.
Amin.
Da 'yan agaji, Allah ya musu albarka.
Amin.
Vigilante, Allah ya musu albarka.
Amin.
Laborwood, Allah ya musu albarka.
Amin.
Da malamanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Alaromominmu na duniya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Mata zawarawa, Allah ya musu albarka, ya ba su mazaje masu albarka. Wanda mazaje su suka rasu, Allah ya gafarta ma mazajen su.
Amin.
Mata masu ciki, Allah ya sauke su lafiya.
Amin.
Masu reno kuma, Allah ya sa ma 'ya'yan albarka.
Amin.
Wanda suke jami'a, Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Prop na jami'o'i, Allah ya musu albarka.
Amin.
Sa'annan wato BUK, Unimaid, UJ, sauran jihohi.
وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.